Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Inuwa, gara rana da ke, babi na biyu. Dan kullum cikin faɗa take da yara har ma da manyan, sai dai kuma tana da ɗan sauƙin kai ta wani fannin kaɗan idan ta so. Ba komai ya jawo rashin jin Rauda ba fin na sauran 'ya'yan Asabe ba sai gatan da Malam ɗan Azumi ke mata a gidan fiye da kowa, don tana da sunan mahaifiyarsa. Shigarsu secondary school ya ɗan fara canza wasu daga halayen Rauda, ta ɗan fara rage kwaikwayon halaye irin na mahaifiyarsu. Ba ta da yawan magana, ba kuma ta son ta ga iyayen nata na faɗa, tamkar karnuka a tsakar anguwa. Kowa na kallon su yana Allah wadai. Hakan kuma ya faru ne sakamakon ƙulluwar soyayya tsakaninta da malamin islamiyyarsu, Sayyadi Abubakar. Tun tana zama ta yi ta kuka idan suna raba hali har ta koma tana nuna masa fushinta. A lokacin da suke SS1, farkon shigarsu wani faɗa da iyayen nata suka tafka har ta kai su ga police station. Sakamakon yanzu abbansu talauci ya masa katutu. Ta kai ma nauyin gidan iyayen nasu mata ne ke ɗauka. Dan tun da kamfani ya kama shi akan satar kayan da yake jigila suka kafa masa ƙahon zuƙa. Da ya ga asirinsa zai toni, Asabe ta zuge shi ya kwance tayoyin motar ya saida. Motar ta kai shekara a ijiye. Sai da komai ya lafa ya saida ma 'yan gwangwan ita. Ya kawo kuɗin gida suka hau kai shi da Asabe da 'ya'yanta suka dinga cin daɗi. Sai ɗan abin da ake son masu Baba Nafi wataran. A can kamfani kuma aka ce ya mutu. Ko shekara kuɗin ba su ƙulla ba komai ya ƙare. Dan kuwa dai a shararancin ɗan Azumi babu abin da ya canza na neman mata da busa sigari da caca. Tunda kuɗin suka ƙare zaman lafiya tsakanin Asabe da Dauda ya yi ƙaura. Kullum su ne faɗa kamar kaji. Ta je ta nafko masa bashin dolen sai ya biya, ko bai ƙaunar Allah. Idan ya ƙi biya su tumi sama don bala'i su dire bisa ƙasa. Don kullum zancenta shi ne ya sake ta. Ba ta halaka rayuwarta da ƙuruciyarta a ƙarƙashin rumfar talauci. Shi ko ya ce ba ta isa ba. Tunda ta shigo ta shigo kenan. A ran da ta je ta cicciɓo masa wani bahagon bashi da har aka zo aka saka wani filinsa kasuwa da yake ta burin gina mata aljannar duniya. Ta koma tun tana amarya. Allah bai yi ba ya saka su yin faɗa na tashin hankali har da jima juna ciwo. Shi ne aka kwashe su zuwa ofishin 'yan sanda da ya saka Rauda tsananin baƙin ciki, musamman akan habaici da zagin da ake ma iyayen nasu akan sun yi daidai da juna, kowa ɗan bariki ne ai. Tun da dama a zauren Dande suka haɗu, wa ma ya sani ko ba zaman auren suke ba. Wannan ƙananan magana sun matuƙar ƙona ran Rauda har ta kai ta da kasa kuka saboda bushewar zuciya. Kowa bai je ya yi belin su ba, sai ita ta je duk da ƙarancin shekarunta. Kyawunta da ganin ƙarancin shekarunta ya sa DPO ɗin sanyin amfani da mutuncinta, sannan ya sakar mata iyayenta. Da farko ta so ta yi masa zagin ƙare dangi, sai kuma ta fasa saboda wani abu da ya zo mata rai. A take ta amince masa akan ya sakar mata iyayen, bayan kwanaki 2 za ta kawo masa kanta. A tunaninsa ba ta da wayo, musamman da ya dubi da halin iyayenta na 'yan bariki. Kai tsaye ya sake su. Tana ganin an fiddo su ta yi wucewarta gida ta bar su, duk da magana da suka dinga mata. Ta riga su zuwa gidan, don haka kowa bai san ita ne ta je ta fiddo su ba. Dama kuma tun a hanya suka taho suna hirarsu ta arziki tamkar ba su ne aka amso hannun hukuma ba, saboda ta zubar ɗinsu. Ko da suka dawo gidan ma sun kaɗa sun raya, Rauda ta ƙi tanka musu, ta ƙi cin abinci, ta kuma daina shiga harkar kowa a gidan. Tun suna ɗaukar al'amarin nata wasa har ya fara cin ƙarfinsu. Daga ƙarshe dai suka haɗa baki da wani malamin islamiyyarsu Rauda ɗin da suke yawan jin sunansa a bakinta da ganin tana tsananin girmama shi, don yana ɗaya daga cikin wanda suka gyara tarbiyyarta da ke a bauɗe tun da farko. Sannan Rauda ta sauko har ta nemi gafarar iyayen nata, Sayyadi Abubakar. Dan ya Sayyadi Abubakar ya sanar mata su iyaye ba a fushi da su. Kowane irin hali gare su lallaɓa su ake da kyakkyawan kalami. Ko da an ji ciwo akan kuskuren su shanyewa ake yi a yi haƙuri. Saɓawa Allah ne kawai ba a yarda ka musu biyayya a kansa ba, wannan haramun ne. Rauda ta ji wannan nasiha har ta zo ta ba ma iyayenta haƙuri. Daga lokacin kuma ta dinga taka tsantsan da harshenta a kansu da fushinta. Idan ma ta ga abu zai ba su saɓani ta gwammace ta amshi laifin ita ko da za su mata hukuncin ne. Idan ba ta san tushen rikicin nasu ba kuma za ta bi duk hanyar da ta dace ta sasanta su cikin hikima. Sai dai kuma kuka ya zame mata tamkar abokin rayuwa, don sam ba ta ƙaunar halin mahaifan nata guda biyu ko kaɗan. A yanzu haka Rauda da sauran 'yan uwanta na sauran 'ya'yan ɗakunan biyu sa'anninta suna akan zana jarabawar gama secondary school ne. Aƙalla shekarun su Fatisa 18, Rauda kuwa 17, ita da Ikilima da Binta.
Kasancewar babu wani batun nursery a karatun nasu, yasa suka kammala da ƙarancin shekaru, musamman ma ita da su Binta duk sun girme mata. Halin talauci da fatarar da suke ciki ga shegen son kuɗi na Asabe ya saka 'ya'yanta su Fatisa fara kaucewa hanya wajen biye ma samari. Duk da kuɗin da yaran ke shigowa da su na ban mamaki da kayan kwalliya, ba su sana'ar ko asi bai taɓa saka Asabe nuna damuwa ba, balle tuhumar su. Sai dai ma ta baje su ci su sha mai daɗi tana kiransu masu farin jini. Tabbas zina tamkar sharri take, don 'yar aike ce, komin daren daɗewa sai ta dawo cikin zuri'arka. Hakan ne ya faru a kan su Fatisa da ma wasu a 'ya'yan Malam Ɗan Azumi na sauran ɗakuna. Don kuwa cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsu ta ɗauko hanyar lalacewa. Dauda na ji na gani babu halin magana, duk da abun na ƙona masa rai da soya zuciyarsa. Don ko ya yi magana Asabe ta tare sa da masifar cewar yana ma 'ya'yanta sheri saboda shi ma aikinsa ne zina. Maƙiya masu baƙin ciki da hassada farin jinin 'ya'yanta na ɓoyewa bayan ƙofa suna musu dariya. Sai dai abin da Asabe bata sani ba, na 'ya'yan ɗakin ta ne ya fito. Amma ita ma Larai na da kangararru irin su Fatisa har su uku. Wani lokacin duk da gogewar ɗan Azumi a bariki, Asabe ta fi sa bala'i. Shi yasa idan ta ja ya ja sai ya sakar mata. Dan zuwa yanzu girma ya ɗan fara kama shi, ga ciwo da ke cin sa a tsaye na hawan jini, wanda ko ba a faɗa ba Asabe ce silarsa. Gefe ɗaya taba ta gama cinye masa naman jiki, sai ƙashi da jijiya da fata. Halayyar su Fatisa na matuƙar ƙona ran Rauda, sai dai babu yanda za ta yi don ko ta yi nasihar ba sa ji. Ita kanta samarin na yawan kawo ma rayuwarta hari, musamman da ya kasance ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Hankalinta yakan tashi matuƙa, shi yasa a koda yaushe cikin suturta jikinta take, da kayan mutunci har ma da niƙaf. Wani lokacin, takan yawaita neman tsarin Allah daga ƙaddarar zina a gare ta. Rashin samo kuɗi da ba ta yi ya sa Asabe tsangwamar ta a ɗakin fiye da kowa. Don hatta Yasmin ta fi ta daraja duk da kuwa Asaben ta fi son Rauda fiye da kowa a cikin 'ya'yan nata. Sai dai lallaɓa da lallashin da take mata akan ta dinga kula samarin sai ta fi su Fatisa samo kuɗin. Amma Rauda na bijirewa ya sa ta ɗauka karan tsana ta ɗora mata. Ita da su Fatima, kullum cikin caccakar ta suke da magana mara daɗi. Da yake miskila ce kuma buɗaɗɗiya ko kula su ba ta yi ma balle ta nuna ta damu. Fatanta kawai ta yi aurenta tana gama secondary school da ya sayyadinta Abubakar da kowa ya san suna soyayya zuwa yanzu. A ɓangaren Sayyadi Abubakar shi ma babban burinsa mallakar Rauda matsayin mata. Don haka suna fara exam ya sanar ma iyayensa a kai kuɗi. Sun yi farin ciki da farko don ba san 'yar waye ba a hutawa. Don haka suka tambaye su a cewar mahaifinsa sai sun fara bincike tukunna. Abubakar ya shiga fargaba. Amma sanin Rauda yarinyar ƙwarai ce mai kamun kai, kuma da ita zai zauna ya sa shi jin ƙwarin gwiwa. Bayan kwana biyu mahaifinsa ya kira sa shi da ƙaninsa suka yi masa wankin babban bargo, tare da gargaɗinsa ya fita sabgar Rauda bata fito cikin gidan arziki da mutunci ba. Su ba za su haɗa zuri'a da ɗan Azumi ba. Idan ma kyawun yarinyar ke ɗibarsa ya je akwai kyawawa da suka fita ya nemo. Idan kuma ya sake ko da yi ma Rauda magana ne Allah ya isa ba su yafe ba. Ita ma sun je har gida sun gargaɗi ubanta akan ta fita hanyarsa. Daga ƙarshe suka hana shi ci gaba da koyarwa a Islamiyyar su Rauda ɗin baki ɗaya. Suka maida rayuwarsa can cikin birnin Ɗillo wajen wani ƙanin baban nasa da ke can da iyalansa. Wannan shine sanadin raba Rauda da Sayyadi Abubakar. Ta yi kuka kamar yadda shi ma ya yi nasa. Kusan dukkansu sai da suka kwanta a asibiti, dan ba ƙaramar shaƙuwa ce a tsakaninsu ba. Halin da ta shiga ya sa ɗan Azumi da Asabe zuwa har gida suka yi ma iyayen Sayyadi Abubakar tas. Wannan ya ƙara harzuƙa su suka ƙara jin tsanar tushen Rauda da ƙyamar haɗa zuri'a da su. Sosai wannan lalacewar aure ta yi ma Larai daɗi, don kuwa tana ɗaya daga mutanen da suka sake lalata zancen auren. Mahaifin Sayyadi Abubakar na da ɗan hali, shi ya sa tun yana zuwa wajen Rauda take jin baƙin ciki da hassadar hakan. Sai dai ta bi duk wata hanyar raba su hakan bai samu ba, sai gashi cikin sauƙi komai ya lalace. Da wannan damar ta yi amfani wajen zuwa har gida ta sake ma Asabe da ɗan Azumin ɓatanci fiye da wanda iyayen Sayyadi Abubakar suka jiyo ga wasu mutanen. Sai ka rantse ɗan Azumin ba mijinta ba ne. Rauda ta ɗanɗana azabar rashin ya Sayyadi Abubakar, har bata san me take rubutawa a jarabawar ba har suka kammala. Bayan kammalawar tasu ta sake dawowa gida zaman sabuwar jinya. A dalilin hakan ciwon asma ɗinta da bai cika ƙarfi ba ya sake ƙarfi, har ta kai yana yawaita tashi yanzu. Gefe kuma ga azababben ciwon mara. Idan za ta yi period har suma take wani lokacin.
Dama dalilin ciwon marar nata ne Sayyadi Abubakar ya yanke shawarar da ta kammala secondary school su yi aure kawai, sai ta ci gaba da karatunta a gidansa. Sanda suna tare, saboda tsabar kiyaye yanayin nata, da wata ya kama zai kawo mata magunguna da allura ta ijiye. Da abin ya fara mata za a nemo wani yaron maƙwabcinsu da ke da kemis ya yi mata allurar. Ta haka ne take samun sassauci sai abin ya zo da sauƙi. Wannan kenan. Mun dawo labari. Kiran sallar isha'i ne ya sa ta miƙewa daga kwanciyar kukan da ta yi. Ta fito daga ɗakin baki ɗaya ba tare da ta ko kalli inda su Fatisa ke zaune suna hira da shewa ba, su da mominsu. Sai ma Yasmin ce da ta miƙe zumbur tana ƙwala mata kira da faɗin, "Anti Ar, zan je." Don ta san masallaci za ta je sallar asham. Bata tanka mata ba don 'yan miskilancin na kusa ne. Sai dai ta mata alamar ta yi alwala. Ita ma kuma ta ɗauka buta ta ƙarasa inda suke yin duk wani hidimarsu na harkar ruwa a gidan. Sai alwallar sannan suka fice. Ruwa kawai ta sha tun da aka kai azumin na yau na kusan 21, sai dai hakan bai sa ta damu ba. Duk da yunwa da ke cin hanjinta, don ko da asuba ma ba ta yi sahur ɗin kirki ba. Kasancewar tuwo suka yi na sahur. Ita ko a rayuwarta sam ba ta shiri da tuwo, musamman miyar kuɓewa ɗanye. Sai da yawa ma idan ta ci gudawa yake saka ta shi da shinkafa. Kai duk ma wani abu irin su ba su shiga damar Rauda ba. Ta fi so da buƙatar abinci mai ruwa-ruwa irin su fura, kunu, koko da sauransu. Suna fita Yasmin ta fiddo gorar ruwa madaidaiciya da ke ɗauke da kunu ta miƙa ma Rauda. "Anti Ar, gashi ki sha." Cak Rauda ta dakata daga tafiyar da take yi ta dubi Yasmin ɗin. Ganin abu a leda ya sa ta daka mata tsawa. Don san ba ta fatar abin da zai lalata rayuwar Yasmin ɗin ita ma. Cikin ruɗewa Yasmin ta fara rantsuwa. "Anti Ar, wallahi bani aka yi, Baba ce ta bani, Baba Nafi. Sanda na je mata aika gidan kawun Rabi'u ƙanin Baba Nafi, na amso mata kunun ba tare da Momi ta sani ba. Ni ko kin ga ban yi azumi ba, shi yasa na ɓoye miki. Dan kar su Anti Fatisa su gani su shanye ko Momi." Ajiyar zuciya Rauda ta sauke da kamo yarinyar ta rungume a jikinta. Hawaye na ciko mata idanu. "I'm so sorry, my little girl. Ba na son ki fara koyon hali irin na su Anti Fatisa ne shi yasa. Dan Allah ki kiyaye, kar ki bari wani ya yaudare ki da abin da ba mu da shi ya lalata min rayuwarki, kin ji?" "Insha Allah Anti Ar, ba zan yarda ba ai." Yasmin ta faɗa duk da ba komai take fahimta ba daga gargaɗin 'yar uwar tata kai tsaye saboda ƙarancin shekarunta. Dan Rauda ta bata kusan shekara 6 a duniya. Bayan haihuwarta Asabe ta jima kafin ta samu ciki. Har ma ta ɗauka haihuwar ta ƙare sai kuma ga cikin Yasmin ɗin. Kama hannunta ta yi suka ƙarasa masallacin ba tare da ta amshi kunun ba. Can gefe ta samu ta saka musu abin sallah inda ba za su takura ba. Don san ba ta ƙaunar zafi ita. Sanyi ma idan yayi yawa yana taɓa rayuwarta. An gabatar da sallar isha'i da ashan. Bayan addu'o'i da malam ya tamkar yadda ya saba, kowa ya ƙoƙarin kama gabansa. Rauda bata tashi ba, sai robar kunun da Yasmin ta ijiye a gabansa ta ɗauka ta buɗe murfin. Duk da ya huce haka ta sha kusan rabi ta miƙa ma Yasmin da ke gyangyaɗin barci sauran don ita ma ta sha. Amma sai Yasmin ɗin ta ce mata ta ƙoshi. Sanin kunu bai damu Yasmin ɗin ba sosai ya sa Rauda ƙarasa shanyewa sannan suka miƙe. Sai da ta gama tattare musu kayansu sannan ta duka. Yasmin ta hau bayanta don ta lura barci take ji. Yarinyar ta saki sassanyar ajiyar zuciya tamkar yadda Raudan ta yi ita ma. Ko da suka iso gidan, a tsakar gida suka iske kusan kowa a ƙofar ɗakinsa. Yaran na ta hayaniyar surutu, iyayen kowa na sabgar gabansa. Sannu kawai ta yi musu bayan sallama ta shige ta kai Yasmin ɗin ɗakin barcinsu. Da gaba ɗaya 'yan matan gidan kan kwana, musamman idan ranar babansa a ɗakin mamanka yake. Idan ɗakin wata yake baban za ka iya kwana a ɗakin mamanka ɗin. Fitowa ta yi ta yi ɗan uzurorinta ba tare da ta tanka ma kowa ba, ta sake shigewa ta yi kwanciyarta. Don su Fatisa a ƙofar gida ta bar su suna hira. Washe gari, Rauda ta tashi da ciwon mara mai tsanani tamkar yadda take yi duk wata. Dama tun kusan jiya take jin alamar sa kaɗan-kaɗan. Ba ta yi wani yunƙuri ba don maganin da take sha ya ƙare, dama ya Sayyadi ne ke saya mata shi. Kasancewar ya san larurar tata, idan har za ta yi period sai kowa ya sani. Ba ƙaramar azaba take sha ba na ciwon mara da na ƙafa. Daga ƙarshe ta yi ta kwara amai. Idan ka ganta irin wannan halin ma sai ka ɗauka yaron ciki ne da ita. Don a farkon fara hakan tana JSS1 secondary. Kowa a gidansu da ma makaranta sun ɗauka ciki ne da ita. Duk da lokacin bata fi sa'ar Yasmin 'yar shekara 11 ba. Sai da aka duba ta likita ya ce period za ta fara.
Sannan hankalin malaman ya kwanta, har suka zo da ita gida aka yi ma iyayenta bayani. Duk murƙususun azabar da take yi a ɗakin babu wanda ya sani. Dan gidan shiru, alamar yaran duk sun fice sabgogin gabansu. Manyan kuma kowa barcinsa yake yi. Sosai take cin azaba, don tun tana kuka ma har kukan ya gagara. Tsanani ya tsanani har ta kai Rauda da suma. Kamar yadda ya saba shigowa gidan fagan-fagan babu ko sallama. Yau ma haka ya shigo, don tun fitarsa sallar asuba bai sake shigowa ba. Yana rumfar 'yan gulma kamar yadda ake kiran majalisar su. Jin gidan shiru ya sa shi fara kwala kiran Rauda, don a irin wannan lokacin ita kaɗai za ka iya samu a gidan tana bautar gyarawa. Da ta gama take wucewarta wajen tafsir, sai 12 ta dawo. Shiru, babu wanda ya amsa masa. Ya bi gidan da kallo a harzuƙe. Ko ina kaca da kwanuka da tulin tsummo karan kayansu. Kusufi kusufi. Tsaki ya ja yana nufar ƙofar ɗakin Asabe. Asabe, Asabe, ya shiga ƙwala mata kira. Don har yanzu haushinta na jiya bai bar ransa ba. Musamman da ya kasance yanzun nan Jabiru mai shago ya sake masa maganar kuɗinsa. Shi ne ma dalilin shigowa gidan da ya. Cikin barci Asabe ta ji muryarsa bisa kai. Ta miƙe a zabure tana yaye labulen da ya sakaye falon nata matsakaici. Komai babu a cikinsa sai ledar ƙasa, don duk tasiyar sun cinye kuɗin a ciki ita da 'ya'yan. Wai wane kalar jidali ne kuma haka da wannan farar safiyar? Ba za ka bar ni barcin da na gagara yi ba da asubahi? Tsaki ya ja yana turo kai cikin falon. Ya ji tuntuɓe da ƙafar Fatisa da ke barci a gefen ta ita ma. Da sauri Asabe ta taro sa. Gashi nan wajen gargajiyarka ta masifa za ka yi ma kanka lahani a banza. Wai ni kan me ke faruwa ne? Numfashi ya ja da ƙarfi ba tare da ya amsa mata ba. Ya kai zaune a tsakar falon yana gode ma Allah a zuciyarsa da bai faɗi ba. Asabe, ina Rauda? Rauda kuma wani laifin ta ƙara maka ne? Kansa ya jinjina mata cikin tausasa murya tamkar ba shi ne ya shigo da bala'i ba ya ce, laifi kam tana da shi a gare ni, ke ma kin sani. To amma abin da ya fara kaɗo ni gida ya sa ni yafe mata, zan ma biya Jafarin kuɗinsa insha Allah. Ina Alhaji Maude Dallatu uban gidan Falalu mai shagon kayan ƙwalam ɗin can na bakin titi? Ina gane, Asabe ta faɗa da sauri cikin ƙaguwar son jin inda zancen ya nufa. Fahimtar hakan ce ta saka shi ci gaba da faɗin. Wai shi ne fa ya aiko Falalu ɗin akan ya same ni ya faɗa min zai zo akan Rauda wajena. Ni ban gane ina zancen ka ya dosa ba. Wallahi ɗan azumi, fito fili ka faɗa min, ka san ba na son wani kwana-kwana. Baki ya washe sosai cikin raɗa ya ce, ina ga fa ca zai na bashi aurenta. Idan ko haka ta kasance Asabe ai mun haye wallahi. Shi yasa a koda yaushe bana gajiya da alfahari da 'ya'yanki kyawawa. Ita ma tuni fara'a ta baibaye fuskarta. Nan fa suka shiga kuskus akan batun wai kada maƙwabta su jiyo su. Tun ma kan su ji ta bakin Alhajin har sun gama yanke hukuncin tsaida ranar biki. Bisa ga wannan shawara da suka tsaida cike da zumuɗi Asabe ta miƙe kiran Rauda. Da sauri Larai da ke laɓe tana jin komai ta afka ɗakin ta har tana neman faɗuwa. Asabe kuwa da bata lura da ita ba ta nufi ɗakin su Rauda. Kururuwar ihun Asaben ne ya saka kowa fitowa a gidan. Har masu barci da Larai da ke ta famar kai kawo a ɗakinta. Ranta a ɗugunzume da zancen da ta ji. Suna ƙoƙarin jin dalilin ihun nata suka hango Rauda a sankame tana girgizawa. A tsorace duk suka afka ɗakin. Baba Nafi ta yi dabarar ɗauko ruwa ta shafa ma Rauda ɗin. Sai gashi ta kawo wannan nauyin numfashi. Sai kuma ta ƙudundune jikinta tana ƙanƙama Asabe da sakin wani kuka mai ban tausayi da ko sautinsa baya fita saboda asabar da take ci. Momi zan mutu kawai take iya furtawa da ƙyar tana sake ƙanƙama Asabe da ita ma ta rasa ina za ta saka kanta ta ji sanyi dan sun fahimci ciwon ta ne na mara ya motsa. Fatisa ce ta ba da shawarar a kai ta asibiti ko za a iske Dr. Rafa'i abokin ya Sayyadi da wani lokacin shi ke kawo ma Rauda magungunan daga Sayyadi Abubakar. Amma sai ɗan azumi ya daka mata tsawa da faɗin a gidan uban wa wani ke da kuɗin asibiti a nan gidan. Banda jangwalo ma mutane masifa, a samu ɗan Libya a jiƙa a bata ta sha zai faɗa mata yanzun nan. Sanin kanku ne maganin da yaron can ke saya mata Sule ya sha ya faɗa mana tsadarsa ai. Sannan ba ko ina ake iya samun sa ba a garin nan. Shi ma yana siyo mata ne a Ɗillo. Fatima ta yi saurin cewa Abba ba fa ciwon ciki ba ne ba. Kuma ka san kai ma sai an bata maganin nan ko allura kawai take samun natsuwa. Sai kuma last time da Dr. Rufa'in ya mata kalar sabuwar allurar nan, shi ma da wuri ya daina mata. Zai fara hayayyako mata ita ma ta yi saurin katse sa da faɗan. Abba ni a kai ta ina da kuɗi. Jin haka ya sa Momi Asabe hiɗiya maganar da take tattarowa domin fara zuba masa tijara. Amma duk da haka ba wai ta bar sa ba ne. Za ta dai jira ta ga lafiyar yarinyar ta ta samu sannan ta cashe masa.
Ba da son ran ɗan Azumi ba aka kwashi Rauda zuwa asibiti. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso, inda aka anshi Rauda da ke a jigace har bata san ina ma kanta yake ba zuwa yanzu. Ko sisi Fatima bata da shi. Ta yi ƙarya ne kawai don abban su ya bari a kawo Rauda asibiti. Tana ganin an anshi Rauda ɗin ta fito ta nufi ofishin Dr. Rufa'i, sai dai an yi rashin sa'a wai baya nan, ya ma je ɗillatin jiya. Dawowa ta inda Momi da Abban ke tsaye a ƙofar ɗakin da aka shiga da Rauda ɗin. Zama ta ita ma ta bi ayarin 'yan tagumi. Haka har dakta ɗin ya fito yana mai kwantar musu da hankali akan kar su damu, komai zai daidaita. Dan zai rubuta musu wasu allurai da za su siyo. Da zarar an ma Rauda ɗin, insha Allah za ta samu natsuwa. Cikin gamsuwa da rashin damuwa aljihunsa zai yi tsuwa ya miƙe ya bi dakta ɗin. Har ya je ya dawo Momi da Fatisa da Fatima bakinsu bai saɓa ba. Sai da ya dawo da takardar ya miƙa ma Fatisa ɗin ne ta ce, "Abba, ya za ka bani kuma, ba cewa ya a siyo ba?" Wani shegen kallo ya watsa mata ita da Fatima fuska a kwaɓe. "Kun ci bura ubanku, ‘'yan kutumar uba, yara da ba sa ko ganin mutunci na. Ni yake magana haka kamar kina a gaban tsohon kwarto?" Fuska Fatisa ta kwaɓe tana ƙunƙuni. Zai sake magana Asabe ta katse su. "Wani kan maganin za ku siyo a ceto min yarinya ko ta zubar ɗin ne ya motsa muku a bainar nasi? Kai kullum ba za ka ja girman ka ga yaran nan ba, balle tauna harshen ka da bai ko da linzami wajen sakin magana. Kar ya yi linzamin mana. Banda shegantaka irin tata, ba ita ce ta ce tana da kuɗi ba? Shine za ta wani tsare ni da idanu na rashin ta ido. Ai sai da na ce ku ba ta ɗan Libya, amma ta ce tana da kuɗi ko? Ni dai ya isa da Allah, ke Fatisa an shi ki je ki siyo." "Mami, ni fa wallahi ban da ko sisi a nan. Na ce ina da su ne don ya yarda a kawo ta asibiti. Don haka sai ya je ya nemo in ma bai da su. Dan su dai likitocin nan ba wai batun lamuni suka sani ba." Hannu ya kai zai kwaɗa mata mari ta tashi ta fita a guje. Fatima na take mata baya. Babu ko kunya ya rufa musu baya shi ma. Duk da kuwa tsufa ta fara kama shi. Ga sigari duk ta gama cinye sa a tsaye. "Subhanallah, Malam ɗan Azumi, lafiya kuwa?" Cak ya ja ya tsaya yana huci saboda jin an ambaci sunansa. Sai kuma duk ya daburce ganin Falalu mai shago tare da Alhaji Maude Dallatu. Ya ɗan tura hularsa baya yana ƙaƙaro murmushi. "A Falalu, ku ne a nan? In ce dai lafiya ko? Ai kai ya kamata mu tambaya ko lafiya kuwa, baba."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta. Domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a waje ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata Wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87